An gana tsakanin hukumar Hisba da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a ofishin hukumar da ke Kano. Da fari dai wasu daga cikin 'yan masana'antar sun bayyana takaicinsu kan abin da suka kira ƙasƙanci dangane da yadda suka ji sanarwar gayyatar hukumar Hisbar ta gidan rediyo. An gana ɗin ne dai ba tare da ganin fuskokin manyan jaruman masana'antar Kannywood ɗin ba. Yayin ganawar, babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Daurawa, ya ce haɗin kan 'yan Kannywood da za su bayar ne kaɗai zai hana hukumar kaman mai uwa da wabi a inda 'yan wasan kwaikwayon suke zama. Sheikh Aminu Daurawa ya ce suna so su magance matsaloli da ake fuskanta na shigowar 'yan mata daga jihohin ƙasar nan da wasu ƙasashen Afirka da sunan shiga harkar fina-finan Hausa. Ya kuma ce suna da burin haɗa hannu da 'yan Kannywood wajen ci gaban jihar Kano ta hanyar samar da wani dandamali da za su riƙa tattaunawa kan yadda za a kawo ci gaban a jihar Kano ta fannoni daban-daban. Daurawa ya yaba wa 'yan masana'antar Kannywood ɗin bisa haɗin kai da suka baiwa hukumar Hisba. Sannan yanzu ma ya buƙace su da su haɗa kai domin ciyar da jihar Kano gaba da kuma kauda duk wata ɓarna a harkokinsu.
Ya sa muka gayyace ku wannan hukuma ta Hisba. Dama ba shine karo na farko ba, in wasu daga cikin ku basu manta ba, a wancan tenuwa lokacin da nake shugabancin hukumar Hisba mun yi irin wannan zama tare da ku, kuma muka ga cewa ya kamata a sake maimaita irin wannan zama domin mu ci gaba da wani tsari da muka ɗauko tare da ku a wancan lokaci. Abubuwan nan dama guda uku ne in ba ku manta ba a wancan karo da muka tattauna da ku. Abu na farko shine kwararowar mata daga ƙasashe da jihohi suna zuwa wannan jiha domin a saka su a cikin harkar fim. Kuma wannan dandazo na mata yana nan jingim a musamman a Zoo Road. Kuma muna ta samun ƙorafi daga waɗanda suke wannan guri cewa fa wannan guri yana so ya zama wata dabdala ce ta matattara ta kusan matan Afirka. To sai muka ga cewa maimakon mu je mu operation ba tare da mun
Da yake jawabi a madadin mahalarta taron, jarumi Abdullahi Amdaz, wanda aka fi sani da Excellency, ya buƙaci 'yan masana'antar da su ji tsoron Allah su rinƙa yin fina-finan da suka dace. Abdullahi Amdaz ya buƙaci marubuta a masana'antar ta Kannywood da su dinga kyautata kalaman da suke yi a cikin masana'antar, sannan kuma su jarumai sai daina yin kalamai da za su zubar da kima a masana'antar a idon duniya, ko da darakta ne ya saka su.
Da gaskiya ta gaskiya ce, duk ɗacin ta kuma sai an gaya mata ita. Akwai wa'inda daraktocin su suke promoting dukkanin wasu munanan ɗabi'u, har ake ganin wa'inda suke yaƙi da wannan ɗabi'un ma a matsayin ba su waye ba, ba su kai ba, ba su isa ba. Ya isa shi da irin lokacin da wannan gayyata ta fito, da yawa daga cikin 'yan fim ɗin nuna barranta suke yi da lafazan da kai mutum mai cikakken hankali, inda baka da wani mental contest a kwakwalwarka, kai ka san maganganun da kake yi, kamata yi a je a kai ka turo a auna kanka. Mutum wanda ke cewa yana koyar da ɗabi'u kyawawa, ya kamata a gan shi da wannan ɗabi'ar, a gan shi da wannan siffar ta duk inda ya riga ya shiga, insha Allah ko da za a same shi da wani kuskure, ya kasance kuskure na ɗabi'a irin ta ɗan adam. Gayyata in da gyara kake so a matsayin ka na ɗan adam, shi yasa Allah ya bambanta ka da dabba bai ka da shela da ƙaho ba. Ya kamata sai ka zo ka ce menene dalilin da yasa aka kira ka. Abin da na sani, Allah shi ne ke da hisabin da zai muni. In na yi gaskiya kuma zai tambaye ni. Allah ya ce ku faɗi gaskiya ko da kan kawunan ku ne. Don haka ba ni ina jin kai na tsoron da Allah zai tutse ni ya ce Abdullahi, rana kaza ga wata kaza ga lokaci kaza a fikire kaza an ce ka faɗi gaskiya kai ƙarya. Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting ɗin kailanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu nake magana a nan gurin. In sha maka Allah, na riga na san wannan magana da ne da yawa daga cikin yan fim yau watan nan gaba da ni ya kama gurin su. Da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci watan cire na a cikin ayyukansu ya kama. Da yawa daga cikin watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shi ne, ni abin da na imani da shi shine akwai Abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa a Alƙur'ani, sai da sahabbai suka zo ana za su kashe ku, za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. A duk lokacin da na faɗi gaskiya, ina samun wani confidence a rayuwata na cewa na sauke nauyi ɗaya daga cikin abin da Allah ya dora mu.
Kuma wannan ni dama maksud wannan shine yana daga cikin abin da ni ya kawo ni cikin fim. Ba na zo fim ba ne dan nemi suna, dan da wanda suka sanni da yawa sun sani tun ina cikin ɗalibai na ilimi. Alhamdulillah, daidai gwargwado na samu daidai gwargwadon sunana, alhamdulillah. Amma yanayi ne na rayuwa ke sa ɗan adam ya koma wani layin da ba shi ba ne layinsa. Amma in ya tsinci kansa a cikin wannan layin, kada ya manta da ɗabi'arsa da addininsa da kuma cewa shi jakada ne na al'umma. Muna da magoya bayan da muke alfahari da su. Kana da magoya bayan miliyan 10, miliyan 5, miliyan 20. Me alfaharinka idan kullum kai al'umma ka sharri kake kawo musu? Menene ribar ka idan kai kullum al'umma ka ba a faɗa sunanka, su faɗa alkhairinka sai dai sharrinka? Don haka aiki ne ja a gaban hukumar Hizba. Amma abin da na sani shine, duk da kasancewar aikin ja, duk lokacin da ka ce za ka yi gaskiya, za ka ji tsoron Allah, za ka bi dokar Allah, to ko da duniya za ta kware maka baya, Allah zai taimake ka. Wannan misali da yawa ya faru, mun gani, mun gani a duniyar musulunci, mun gani a duniyar siyasa, mun gani a rayuwar da muke ciki. San cewa wani zai je fada gaban wani dan siyasa ya kuka. Dama kuka ba a cikin musa na mu ta yan fina-finai, dama kuka wani kayan banza ne a gurin wasu. Zai je faɗi je kuka, za a ci mutuncin mu, za a kore mu, za a raba mu da sana'ar mu. Maybe honorable wani zai kira waya, ko maybe excellency zai kira waya ya ce wannan yaran kun takura musu, ku rabu da su. Eh, muna kallon ka fajiri, dama da kai aka haɗa baki aka lalata yayan al'umma. Addu'ar da za mu yi maka shine Allah ya jarabce ka da abin da ka jarrabe yan al'umma da shi. Dan haka yan fim, yan uwana, kuna jin wannan. A matsayin ku na marubuta, zan faɗa muku da harshen da malam bai sani ba. Ku marubuta ku ne alƙalai, ku kuke rubuta duk abin da ake faɗa a cikin fim. Don haka ni mamaki nake na jarumi ya ce wai ai darakta ne ya rubuta min kaza in faɗa. To kai dabba ne da za a ce baka magana baka san daidai ba? Darakta ya baka kalma ta fajirci, ta fasikanci, gyara ta mana, dole sai ka faɗa? A idan nasara da mustaqima ta fito ballata ka ce ta farki ne daidaitacce, sai ka faɗa daidai, ka faɗe ta yanda ya dace. Dan wannan kalma kana mutuwa, hotunan da za a ɗauko dinga kallon ka kenan. Dan haka ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗayan mu, mu gyara wannan al'amari, kuma mu duba da cewa wannan abun namu ne.